Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai sabuwar tambayar da muke ɗauke da ita ita ce, menene ma'anar sunan Barau? Sunan Barau muke so mu san ma'anarsa. Don haka za mu bi ra'ayoyin mutane a yau domin mu san ma'anar sunan Barau. Sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha ta mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
To, ma'anar sunan Barau, gaskiya dai ina da labarin ma'anar sunan, amma yanzu abin ya kwanta mun. Eh.
Idan na fahimce ka da yake ne da ka sani, amma a yanzu ba ka iya faɗa mana.
Da na sani, amma yanzu ba zan iya tantancewa in ce ga ma'anar da sunan Barau take nufi ba gaskiya.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Eh to, kamar dai gaskiya dai yadda muka sani a tarihi ni dai, ko kuma yadda ni gaskiya na sani, kamar in aka kira mutum da suna Barau, wato kamar wani jigo ne a cikin dangi. To ni dai gaskiya a haka na san kalmar Barau.
Kamar yaya jigo a cikin dangi?
Eh, kamar wanda a misali lokuta da yawa idan wasu abubuwa suka taso, yau idan aka ce babu uba ko kuma a cikin dangi gaba ɗaya aka rasa wani wanda zai dinga ɗaukan waɗansu abubuwa, to komai aka ɗauko kawai sai a jefa masa, shine zai komai. Shine na san gaskiya kalmar Barau.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Barau, gaskiya ban san ma'anar sunan Barau ba.
Amma a matsayinka na cikakken Bahaushe ka ce baka san ma'anar sunan Barau ba?
Wallahi na ji ana cewa Barau, Barau mai gwanjo. Ko in dai na ji ana faɗar sunan nan, amma ban san ma'anar sunan Barau.
To, gaskiya dai Barau dai ni na san kawai dai suna ne na Hausawa, amma bayan haka ban san me ma'anarsa ba gaskiya.
Idan na fahimce ka da kenan baka san ma'anar sunan Barau ba.
Gaskiya ban san sunan ma'anar Barau ba.
Kuma ba za ka iya ba mu amsar ba.
To, Barau dai zan iya cewa kamar sunan mafarauta ne haka ne kawai, alal aƙalla kenan kawai abin da zan iya cewa.
Sunan mafarauta ne Barau?
Gaskiya abin da na fi tunani kenan.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Barau, to gaskiya a yanda na sani a Hausance, Barau dai ana nufin kamar wani wanda ake ɗauka da kamar, me zan ce miki, mu nema dai a taƙaice.
Baka san ma'anar ba kenan.
Eh to, na sani, amma dai kalmar ta yanda zan miki bayanin ne na ɗan shiga duhu gaskiya.
Idan na fahimce ka dai kenan yanzu a taƙaice ba za ka iya gaya mana ba, ka ɗan manta kenan.
Eh gaskiya.
Ka sani amma ka manta.
Eh, haka ne.
Haka ne?
Eh mana.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Sunan Barau, a gaskiya dai ban san ma'anar sunan Barau ba. Kawai dai na san Hausawa suna faɗa wa mutane suna Barau.
Amma kai baka san ma'anar sunan ba kenan.
Wallahi ban san ma'anarsa ba.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Eh, Barau yana nufin dai abu dai wanda yake na mai irin tantiri haka da Hausa, ko kuma wani wannan shine nufin Barau.
Ban fahimce ka ba.
Kamar a ce a Hausa ana cewa Barau ƙwallon shege, to yana nufin irin tantiri haka ga Hausa.
Idan na fahimce ka kenan, kamar mutumin da yake tantiri wanda baya ji shi ake cewa Barau.
Shi ake cewa Barau gaskiya.
Wannan ita ce ma'anar sunan Barau?
Eh, a haka na ɗauke shi.
Ka tabbata?
Haka na ɗauke shi confirm.
Hakan ne ko kuma kai aka kai tunani kai nazari aka ka ɗauke shi, ko kai tunaninka ne ya baka haka?
Gaskiya dai a iya lissafi na ni haka na ɗauke shi a iya tunanina.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Barau.
Eh, ma'anar sunan ba?
Eh to, ma'anar sunan Barau za a ce kamar wanda ya kasance a cikin jama'a, wanda yake kasancewa irin shi kaɗai, baya son mutane. Bai cika son ya dinga ganin sa a cikin mutane ba kowane irin lokaci haka. Ya fi son ya zauna irin quiet shi kaɗai dai. Ina jin shine ma'anar sunan Barau.
Idan na fahimce ka dai kenan, kamar mutumin da baya son jama'a sosai, ya fi son kawai ko da yaushe kasance shi shi kaɗai ne, baya shiga cikin jama'a, shi ake cewa Barau?
Yawwa, shi ake faɗa wannan sunan.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Barau. Barau, in kin ji ana Barau a da, Barau ƙwallon shege, to amma a yanzu Barau duk ya zama harkoki ne na nema kurum. Kin fahimta ko? Kawai yadda za ka tsaya a tsayin daka, ka tsaya ka nemi naka. Kin gane? Mu ne cikakkun 'yan ƙasa. Tun Kano tana Kanau mu muke a nan, kuma namu muke tafiya.
Wannan shine ma'anar sunan Barau?
Barau daban yake. Wannan ba shine ma'anar Barau ba. Ma'anar Barau kalma ce. Kin fahimta ko?
To ma'anar muke so mu ji.
Suna ne na mutum.
Mun san suna ne na mutum, amma ma'anar sunan muke so ka gaya mana.
Barau A yadda na san Barau, tsohon matafiyi ne. Kin fahimta? Mutum ne matafiyi, kamar wanda zai bar gari ya tafi irin ƙwadago haka ko wani wannan, duk shi ne za ka iya kiransa da Barau. Kin fahimta ko?
Idan na fahimci ka dai kenan, kamar mutumin da yake tafiye-tafiye, yake zuwa wani garin ya je ya dawo nema haka, Shine ake nufi da Barau.
Irin neman abinci. Barau. Alhamdulillah, wannan shine kalmar Barau.
Ko za ki iya gaya mana ma'anar sunan Barau?
Eh, abin da ake nufi da Barau shine wanda iyayensa in sun haife shi suke mutuwa. To da aka haifi wasu sun mutu, to shi sai ya tsaya a kan shi. Shi ake nufi da Barau.
Idan na fahimce ki kenan, kamar dai a gida ana ta haihuwa, mazaje suna mutuwa, sai kuma daga ƙarshe aka samu ɗaya shine ya rayu.
Eh.
Sai ake shine ake ce masa Barau.
Shi ake kira da Barau.
Haka ne?
Haka ne.
Kin tabbata abin da kika faɗa hakan ne?
Haka ne.
Mun gode sosai.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.